Wa salli Allahumma wa salatu wa salamu ala habibina wa nabiyyina Muhammadin wa sallim. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Daukacin jama'a musulmi kalara a wannan wuri, haraba Angoro Goran da Bawul a birnin Sokoto, a wannan yini na yau, yini na 5 ga watan Ramadan, shekara ta hijira 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatancin 6 ga watan 4, shekara miladiya 2022. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da yardarsa ya amince mana halarta wannan majalisi kamar da muka saba bayan sallar isha'i a cikin kwanakin wannan wata mai alkhairi mai albarka. Muna a wannan wuri ne domin sauraren fassarar littafin Allah mai girma, ɗaya daga cikin alkhairi da ake so a wannan wata. A madadin dukkanin 'yan uwa masu kalar a wannan wuri, ina amfani da wannan dama domin ƙaddamar da karatu namu zai gudana a yau insha Allahu. Sheikh Ali Muhammad Sani Adarawa da Alhaji Idris Abdulrahman Gashi wasu ne za su jagorance mu ga abin da za mu saurara. Muna fata tare da addu'a Allah ya sa mu fa'idantu.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب.
الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan yammaci, wato bayan wunin Laraba, Laraba 5 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 6 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Muna dai wannan majalisi anguwan Rogo, birnin Sokoto, wannan majalisin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana muwafaka, Allah shi azurta mu da kyakkyawan fahimta da kyakkyawan aiki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin mizani ga dukkan masu ɗawainiya a cikin wannan hidima ta yaɗa littafin Allah. Muna cikin Suratul Hujurat, mun kwana aya ta nawa kenan alaramma? Ta 5 ko? Za mu tashi ta 6. Ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiq.
أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين.
Allah wa'alamu, ci gaba.
واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Hafiz Ibn Kasir ya faɗa a cikin tafsirinsa, ya ce ya amurullahu ta'ala bitasabbuti fi khabaril fasiq. Allah maɗaukakin sarki yana umarni ne ga masu imani da su yi a hankali, su yi bincike ga labarin fasiki. Don haka labari ne ake magana na fasiki, kada a yi gaugawan ɗaukar shi a yi hukunci a kansa ko a gina wata magana a kansa, don kada mai hukuncin ya zo ya yi da na sani, tunda ya yi aiki da maganan fasiki bai bincika ba. Jiya na fassara ayar, na zo ina bayani ne a kanta. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in ja'akum fasiqun, idan wani fasiki ya zo muku, kamar yadda ya gabata jiya, fasiqun nakiratun ce fi siyaqi shart, munakkarun in ba'da isbatin yarid fa mutlaqun walil umumi in yarid min ba'di nafyin nahyin istifhami sharɗin wa fil isbati lil in'ami. Haka Shekuna Muhammad bin Salih al-Usaimin ya kawo a cikin ƙawa'id nashi. Wato suna in yana na kira, idan ya zo bayan sharaɗi yana da umumi. Don haka fasikin nan kowane fasiki ake nufi. In ja'akum fasiqun, in fasiki ya zo muku bi naba'in, da wani labari, shi ma naba'in na kira ce fi siyaqi shart, shi ma ya game kowane labari. Fata bayyanu, to ku nemi bayani. Abin da ya sake nana ta wannan, na kawo wannan ka'ida, saboda da yawa malamai suna fassara wannan, musamman masu da'awa, Suna fassara wannan aya da cewa wannan fasikin ana nihin wanda ya zo da labari na ɓatanci. Haka ne ko ba haka ba? Haka har sai a ce duk wanda ya zo da labarin sukan wani to fasiki ne. Gaskiya akwai gyara akan wannan fassara ɗin. Saboda haka fasikun ɗin nan haƙiƙanin fasiki ake nihi, ma'ana wanda ba mutumin kirki ba. Game da shi wannan malami ya kawo ce Sahal bin Abdullahi ya ce alfasiku alkazzab, abinda ake nihi da fasiki maƙaryaci. Wakila huwa almu'linu bizam, wayansu malamai suka ce fasiki shine mai bayyana zunubi, yana zunubin shiga hili bai da kunya. Wakila wasu malamai suka ce huwa allazi la yastahi min Allah, shine wanda bai jin kunya Allah. To wanne ne ke da dama dama cikin su? Ai babu na kai gida a ciki. Kazzab, mu'linun bizam, allazi la yastahi min Allah, maƙaryaci koko mai yin zunubi a hili koko mara kunya ga Allah. Kaga cikin su ba mai dama dama. Don haka fasikin ya game kowane fasiki wanda ya hita daga da'ar Allah, kamar yadda shi ma Hafiz ya ce alfisku alkhuruju an da'a, fasikanci shine fita daga da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ana magana ne, al'ayatu tatakallamu an fi tasabbuti an khabaril fasik. Ayat tana magana ne ga yin taka tsantsan da labarin mutumin banza. Mutumin banza in ya zo muku da magana kada ku ɗauka, sai kun yi mi fata bayyano, ku yi bincike. Mutum ya zo ya ce wane mutumin banza ne, ko kuma wane ya samu kaza, ko labarin alheri ne ya zo da shi, kada a ɗauka a yadda. Ko wane ya ce ya baka kujeran Makka, amma mutumin banza ya zo ya gaya maka, ya za ka ɗauka nan take? Ka ce kai in dai magana wani ce fa ba a shiga ɗaka da ita. Ba muna cewa haka nan ba? Mutumin, saboda mutumin ba mutumin kirki ba ne, yana iya zuwa, musamman makaryaci. Fassara farko da aka ce kazzab, makaryaci ya zo ya ce maka an baka kujeran Makka, kana saurin yadawa? Sai ka yi mi? Sai ka samu digi, sai ka samu tushe kahin ka yada. To ayat tana da umumi ga kowane fasiki, ayat tana da umumi ga kowane labari, ko mai kyau ko mara kyau. In dai wanda ya kawo labarin ba amintacce ba ne, sai an bincika. Fata bayyano an tusibu qauman bi jahala, dan kada ku faɗa mutane da jahilci. Shine kada ku zo, kamar da malamin mu yake cewa, kada ku cuci mutane. Wato Doktor Muhammad Malam Sani Rijiyar Lemo, Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya kiyaye shi, Allah ya ƙara masa fahimta. A cikin littafin tafsirin da ya rubuta haka ya fassara ayar da Hausa: an tusibu qauman, kada ku cuci mutane. Saboda isaba ɗin ga yana nuna an taɓa haƙƙin wani. An fahimta ko? Kada ku cuci mutane, ma'ana ku haɗa su da hukunci ba ku bincika ba, bi jahalatin bi khada'in, kada ku haɗa su da kuskure ba ku yi bincike ba. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye gari masu nadama ga abin nan da kuka aikata. Amma mutumin kirki mai gaskiya idan ya zo da labari za a yi mi? Za a karɓa. Da yawa ai zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane sukan zo su ce ga wani ya ce maka kaza, kuma ya ɗauki mataki, saboda mutanen nan masu gaskiya ne. Don haka malaman hadisi sun yi aiki da wannan aya, suka ce wannan aya dalili ne akan harakar ilimin hadisi, cewa na farko ana ɗaukar labarin mutum ɗaya, domin ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in, fasikin nan mutum ɗaya ne, in ya zo da labari ku bincika. Kenan wanda ba fasiki ba in ya zo muku da labari za ku ɗauka. Kaga mutum ɗaya ne. Sannan kuma ayat tana nuna cewa ba a karɓa hadisin mutumin banza. Don haka shi yasa malaman hadisi Kowane hadisi, duk wanda ya ruwaito shi, sai an yi bincike a gano mutumin kirki ne, sai a karɓa. In ba mutumin kirki ba ne, sai a aje. Idan ka duba cikin muqaddima ta Imam Muslim, a cikin littafin Sahih Muslim, ya kawo ka'idoji irin wannan, inda wani magabaci yake cewa duk wanda ya je cikin dare wa manzon Allah ƙarya, idan ya tashi da safe sai mun kunyata shi. Saboda in ya kawo, in ya zo ya ce manzon Allah ya ce, sai mu ce mi sammulana rijalakum, ku gaya muna wayanda suka faɗa muku hadisin. Kai da ka ce manzon Allah ya ce, ka kawo muna labarin wa ya gaya maka, ka ce wane, sai mu ce maka shi kuma wanin wa ya gaya mashi, sai ka ce wane. To sai ka gama faɗa mana wanda suka faɗi, sai mu bi su, mu bi tarihinsu. An riga an san tarihinsu. Wanda aka samu mutumin kirki ne, a ɗauki maganarsa. Wanda ba mutumin kirki ba ne, sai a mayar da hadisin shi. Don haka aya tana nuna cewa ba a karɓar labarin mutumin da ya tabbata makaryaci ne. Don haka shi yasa cikin isnadin hadisi, da an samu mutumin da yake makaryaci, sai a ce hadisi maudu, hadisin nan na ƙarya ne. Ya an samu mutumin da yake wato ba na kirki ba ne, shi ma sai a aji hadisinsa. Sai dai an same shi mutum ne mai gaskiya, amma yana da aƙida karkatacciya, amma bai ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai hanya ce ta malaman hadisi. Inda malaman hadisin suka yi saɓani a nan, wato khabarul majhulul hal, hadisin mutumin da ba a san halin shi ba. Mutumin da yanzu ayat ta ce in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ko idan fasiki ya zo da labari sai an yi mi, sai an bincika. To wanda ba fasiki ba in ya zo da labari fa za a ɗauka. To wanda ba a san halin shi ba fa ya zama tsakiya, shi bai tabbata fasiki ba, balle a ce sai an bincika, kuma shi bai tabbata mutumin kirki ba, shi ba a san halin shi ba. Shi gashi nan dai ya zo ya faɗi labari, amma ba wanda yake da shaidar mutumin ƙwarai ne ko mutumin banza ne. Za a ɗauki labarin shi ko ba za a ɗauka ba? To nan malamai suka kasu kashi biyu. Wayansu malamai suka ce ba a ɗaukar labarin majahulul hal, wanda ba a san halin shi ba, sai an gano halin shi. Don haka shi yasa malaman hadisi da yawa suka aji hadisan majahulul hal. Wayan suka ce a'a, wanda ba a san halin shi ba za a yi zaton mutumin ƙwarai ne, don haka za a ɗauki labarin shi. Tunda mu abin da Allah ya ce muna in ja'akum fasiqun, sai mutum ya zan fasiki, an tabbatar da fasiki ne, sannan aka ce sai an binciki labarin shi. Amma tunda bai zan fasikin ba, to shi wannan za a ɗauki labarin shi. Amma dai mafi rinjaye insha Allah ba a ɗaukar hadisin majahulul hal, ba a ɗaukar labarin mutumin da ba a san halin shi ba. Shi ma akwai buƙatar a gano don kada a faɗa cikin kuskure can wajen malaman hadisi. Allah ya sa mu dace. To sai magana da na ɗauko jiya cewa me ya sababin nuzul na aya. Kamar yadda Hafiz Ibn Kasir ya ce, da yawa malaman tafsiri sun tafi da cewa wannan aya ta sauka ne sanadin wato kissar Walidu bin Uqba ibn Abi Mu'ayt. Walidu dan Uqba da manzo sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa ga Haris ibn Dirar a can ƙasar Banu Mustalik, ya je ya karɓo zakka. Shi Haris ibn Dirar ya musulunta, ya kuma yi ma manzo Allah alƙawalin zai je ya tattara zakka kamar yadda ya gabata jiya. To sai ga an daɗe ba a zo karɓan zakkan ba, lokaci yayi ba a zo ba. To saboda haka sai ya tara mutanensa ya ce a zo a bincika. To suna tafi kan hanya, sai shi wannan Walid bin Uqba sai ya gamu da su hanya. Tun ba su gan shi ba sai ya gansu, sai ya ji tsoro, sai ya dawo gida. Yana zuwa sai ya ce mi, ai sun hana ni zakka. Ga yadda labarin kisa ruwa yake nunawa, an fahimta ko? Ya ce sun hana shi zakka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kenan sun walwale alƙawalinsu. Sai ya shirya tawagar yaƙi su je su cin masu. To wannan tawagar da aka shirya sai suka gamu da su kan hanya, tun ba su yi nisa daga barin Madina ba. Sai Haris, shi wannan sarkin, sai gamu da sojoji, ya ce ina za ku? Suka ce wurinka aka aike mu. Saboda mi? A to an ce an je ka an so zakka wurinka, ka ki bayarwa. Ya ce wallahi ba wanda ya zo wurina, ban ga kowa ba.
Ni ma yanzu abin da yasa na fito kenan, dan in zo in ji dalilin da yasa ba a zo karɓar zakka ba. To shine aka dawo gida. To wannan ruwaya, Alhafiz Ibn Kasir ya ce ita ce tafi kyau, ita ce tafi dama. Da yawa wasu malamai sun ce ta inganta saboda hanyoyin da take da su. To amma duk da haka matanin nata akwai ƙalubale a cikinsa. Saboda mi? Saboda saɓanin da ke ciki. Shin ya je ne har garin mutanen suka hito tarbon shi, ko ko a'a, kamar yadda wannan kissar take nunawa ne, sun haɗu da shi hanya ne, ko ko a'a, tun bai gansu ba ne ya dawo? Wallahu ta'ala a'lam. Amma shi mai wannan littafin, bari mu ji abin da yake cewa. Wato Sa'ad Yusuf Abu Aziz hafizahullah yake cewa: tambihun muhim, ga wata faɗakarwa mai muhimmanci. I'lam akhil karim, ya ce ka sani ya kai dan uwa mai girman daraja, anna hadhihi al-ayatal karima, wannan aya mai girman daraja, lam tanzil fil Walid bin Uqbata radiyallahu anhu. Ina fata ana tare da ni. Yace wannan aya bata sauka ga Walid dan Uqba ba. Shi ma ya yanke hukunci, ya ce ko alama bata ma sauka gare shi ba, ba shi ne sanadin saukarta ba. Wa inna ma hiya ammatun li bayani tasabbut. Yace wannan aya kawai tana bayani ne ga gaba ɗaya ga ayi bincike wajen labari, wa tarkil i'timadi ala qawlil fasik, da barin dogaro akan labarin fasiki. Wal ahadithu allati zukirat aw zakarat annaha nazalat fil Walid bin Uqba, ya ce duk hadisan da suka zo suna cewa ta sauka ne sanadin wannan sahabi Walid dan Uqba, da'ifa, ya ce masu rauni ne. Don haka hadisan, kamar yadda na faɗa, ana saɓani, wayansu sun inganta, wayansu sun raunana. Shi ko Hafiz Ibn Kasir da ya kawo hadisin sai ce wallahu a'lam. Ni ma sai in ce mi? Wallahu a'lam. Qala al-Khazin, sai ce Imam Khazin ya faɗa a cikin tafsirinsa, wato abin nan nashi wanda ya rubuta, ya ƙila huwa am. Tafsirul Khazin yake cewa wasu malamai sun ce ayan nan ta game hukunci ne, nazalat li bayani tasabbut, ta sauka ne kawai don ta nuna a riƙa bincike ga labarin wa fasiki, wa tarkil i'timad ala qawlil fasik, da barin dogaro ga labarin fasiki. Wa huwa aula min hukmil ayati ala rajulin bi'ainihi. Yace wannan fahimta ita tafi kyau daga a ɗauki cewa tana magana akan wani mutum ne na musamman. Li'anna al-fusuqa khurujun anil haqq, domin fasikanci hita ne daga gaskiya. Wala yuzannu bil Walid zalik, bai dace ma a yi ma wannan sahabi wannan mugun zato ba, a ce shine ake nihi da fasiqun, domin as-sahabatu kulluhum udul. Haka malaman hadisi na sunna suka ittifaki, sahabbai dukkan su adillai ne. To ya za a ware wannan a ce mishi yayi fasikanci, alhali bai fasikancin ba? Wani malami yake cewa a kaddara hadisin ya inganta, duk da haka wannan Walid bin Uqba bai ɗauki siffar fasikanci ba. Saboda me? Saboda shi gamuwa yayi da su, ko hango su yayi akan yadda sabanin tarihin yake, ya hango su da makamai ne, su suna nihin tarbon shi, shi kuma yana jin tsoro, yana ganin kamar suna nihin kashe shi ne. Saboda haka shi yasa ya dawo ya ce sun hana shi zakka. An fahimta ko? Don haka kuskure ya samu, ba fasikanci ya yi ba. An fahimta ko? Saboda haka duk yadda aka ɗauka, ko ruwayar ta inganta ko bata inganta ba, yana da mahita ga ɗaukar siffar fasikanci da wannan aya ke ɗauke da shi. To balle in ba a ɗauki wannan ruwayar ta inganta ba ta inganta ba, shikenan duk an huta. Aya kawai am ta takallamu an tasabbuti fi khabaril alfasik. Aya tana magana akan a ɗauki matakin bincike ga labarin wanda an fasiki. Allah ya sa mu dace, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce wa'alamu, kuma ku sani, anna fikum rasulallah, Lalle akwai manzon Allah cikin ku. Anna fikum rasulallah. Kaga akwai taqdim wa ta'khir. An gabatar da shi shibhu jumla, shine wannan ismu inna din, shine khabaru inna aka gabatar da shi. Anna fikum, ya'ani anna rasulallahi fikum, shine asalin magana. Ku sani manzon Allah na cikin ku. Ana magana da wa? Allah na magana da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Domin dama sura kamar da ta faro tana karantar da sahabbai ne ladabin mu'amala da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce musu kar su daga sauti da ƙarfi a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada su kira shi da ƙarfi, kada su yi mishi magana yana magana suna hitowa da magana su kai tsaye tsakaninsu da shi. To wannan ladabi da ake karantar da su da kuma yin bincike ga labarin mutumin da ba na ƙwarai ba, duka Allah na sanar da su, ya ce wa'alamu, ku sani, anna fikum rasulallah, lalle akwai manzon Allah fa a cikin ku. Wato ba ku kaɗai kuke ba, akwai manzon Allah tare da ku. Don haka ya kamata ku yi rayuwa ta musamman ta girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ku yi masa ƙarya, kada ku yi masa rashin ladabi. Law yudi'ukum fi kathirin min al'amr, inda manzon nan yana bin ku a cikin al'amurra masu yawa da kuke kawo mashi, inda duk labarin da kuka kawo mashi yana ɗauka, ko kuma inda duk wata shawara da kuka kawo mashi zai ɗauka, la'anittum, da kun shiga cikin wahala, da sai kun ɗauko ma kanku wani abun da zai wahalshe ku. Don haka tun da shi manzon Allah ne, ana yi mishi wahayi, to Allah na sanar da shi wani abu da ke ɓoye. Ko da wani zai zo ta ƙarƙashin ƙasa ya faɗa mishi maganar da ba ta gaskiya ba, to Allah ba zai ƙyale ba, saboda yana mishi wahayi. Anna fikum rasulallah, manzon Allah ne, ana yi mishi wahayi. Don haka duk abin da za a gaya mishi, a gaya mishi me magana ta gaskiya. In ka zo da abin da ba daidai ba, ba fa zai ɗauka ba, ko ma ya ɗauka, Allah ba zai ƙyale ba, domin innahu ya'lamul jahara wa ma yakhfa.
يعلم الجهر وما يخفى.
Shi Allah yana sane da abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane. Don haka duk yadda ka kawo labari wurin manzon Allah, to ka sani manzon Allah kake magana da shi, ka san abin da za ka gaya mashi. Allah na yi mishi wahayi, yana iya bayyana abin da ka zo da shi wanda ba na gaskiya ba. Law yudi'ukum, inda yana bin ku, fi kasiri min al'amr, a cikin al'amari da yawa da kuke zuwa da shi, la'anittum, da kun shiga cikin damuwa, da kun kuntata, da kun wahala. Domin za ku iya zuwa da wani abun da Allah zai yi muku hukuncin da zai kawo muku matsala a rayuwarku. Walakin Allah, sai dai shi Allah, habbaba ilaikumul iman, ya sanya muku son imani. Wannan falala ce ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan an karantar da su, ana cikin karantar da su, aka gaya musu cewa su sani gaban manzon Allah suke, su girmama shi, su yi mai ladabi, su faɗa mai magana ta gaskiya, don ko sun faɗa mai abin da ba daidai ba za ta tashi. To amma shi Allah bai son ku da wahala, kamar yadda shi ma manzon bai son ku da wahala. Domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hari azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai kawo muku damuwa da wahala bai son shi. To shi ma Allah bai son haka. Kaga waccan aya ta faɗi alaƙar manzo da sahabban shi da muminai, azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Shi kuma nan Allah ya ce law yudi'ukum fi kathirin min al'amri la'anittum, inda manzon nan na bin ku da wani abu da kuke zuwa da shi, da kun wahala. Walakin Allah, sai dai shi Allah, habbaba ilaikum al-iman, shine ya cusa muku son imani a zukatanku. Wannan ai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wa karraha ilaikum al-kufr, kuma ya sa muku kyamar kafirci, abu na biyu kenan. Wal fusuqa, kuma ya sa muku kyamar fasikanci. Kaga kenan suna da kyamar me? Sahabbai suna kyamar me? Suna kyamar fasikanci. Don haka wancan sahabin ma muna kyautata mishi zaton haka, ai shi ma ba fasiki ba ne. Allah ya sa musu kyamar fasikanci da kafirci da sauran ayyukan sabo. Karraha ilaikum al-kufra wal fusuqa wal isyan, da ayyukan sabo. Ula'ika humur rashidun, wa'annan su ne shiryayyu. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shiryayyu ne. Allah ya sa musu kyamar kafirci, ya sa musu kyamar fasikanci, ya sa musu kyamar ayyukan sabo. Suna kyama ko da za su yi abin da yake sabo ne, to.
To lalle ba za su tabbata akan shi ba, in dai sahabin manzon Allah ne. Allah ya musu wannan shaida. Don haka mu muna nan akan cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkan su adillai ne. Ko sun yi kuskure, suna da ayyukan alheri da suka goge wannan kuskuren nasu, kuma ba za su fada cikin kafirci ba. Wanda ya fada cikin kafirci ko Allah zai bayyana, ba a cewa ma'asumai ne. An fahimta ko? An samu wanda suka yi ridda, to duk wanda ya ridda ko ba sahabi ba ne, ya hita daga layin me? Ya hita daga layin sahabbai, ya koma kafiri. Akwai wanda suka yi ridda suka tafi ba su dawo ba, ba a ce musu sahabbai. Akwai wanda suka yi ridda suka dawo, suka gyara, kuma suka mutu akan imani. Dama waye sahabi? Wanda ya gamu da manzo sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi, kuma ya mutu akan imani. Ya gamu da shi, ya gan shi, ya yi imani da shi, kuma ya mutu akan imani, shi ne ake ni da sahabi. Da haka an magana sahabi, kaka kawo wanda suka yi ridda, a'a, wanda ya ridda bai cikin sahabbai. Ula'ika humur rashidun, wayannan su ne shiryayyu. To sai mu dawo ga mu wayanda muke baya muna koyi da su, Allah ya taimake mu. Wayannan sifofi su ne ake buƙata ga dukkan mai imani ya samu, ya roki Allah ya tabbatar mai da su, ya zama yana kyamar kafirci, game da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce wato mutum ya kyamaci komawa cikin kafirci bayan me? Bayan Allah ya tsamar da shi daga kafircin nan. Idan mutum ya taɓa rayuwar komawa cikin ya an hahe shi musulmi, yana kan rayuwar musulunci, to kullum ya ji yana kyamar kafirci a ran shi. Duk wanda bai kyamar kafirci to ba shiryayye ba ne. Kamar wayannan da ke da aƙidar interfaith wadda ake tuhumar wannan malamin da ita, kun dai gane shi ko? Yawa, wanda yake ƙoƙarin daidaita addinin musulunci da kiristanci da yahudanci, ya ce ai duka menene, ai duka a daidaita, a fahimci juna, a zauna tare, a yi a riƙa tattaunawa, kada wani ya je yana kyamar addinin wani. Wannan aƙida kafirci ne, domin Allah ya ce walakin Allah karraha alaikumul kufra wal fusuqa wal isyan, sai ce ulaika humur rashidun. To duk wanda bai kyama kafirci a zuciyarsa ba shirye ba ne kenan. Wanda bai kyamar bid'a shi ma dan bid'a ne. Wanda bai kyamar aikin barna shi ma menene? Mabarnaci ne. Kuma wannan bawan Allah, wannan malamin da na yi ishara gare shi, akwai alamar wannan abun tare da shi, domin a cikin tahiyar da'awa tsakanin musulmi ma, idan kun saurari karance-karancen da ya yi a shekarun nan tsakanin bara zuwa bana, har wurin taron maulidi yake zuwa. Haka ne? Za a gan shi ya zo taron maulidi, kuma yana jan hankali cewa da bakin shi yana faɗa cewa ya kamata duka wannan saɓanin mu aje shi, da 'yan ɗariƙa, 'yan izala, 'yan shi'a, 'yan menene, kowa ya aje wannan, mu haɗu kuma mu haɗa kai mu raya, mu ceto ƙasar mu, mu yi kaza, mu yi kaza, mu yi kaza. To ina amfanin ƙasa in babu imani? Da haɗa kai da maɓarnata shine za mu ceto ƙasa, koko da haɗa kai akan gaskiya? Haɗa kai akan gaskiya shine ceton ƙasa, ba ma ƙasar ba. Me ya amfanin ƙasa sai da imani? Don haka shi a ganin shi wai a bar magana suka juna, a bari sai an je lahira Allah shi raba gaddama. Na ji ta ga bakin shi. Wai duk magana wani ya ce ma wani kahiri ko wani ya ce abu kaza kafirci ne da wani ke yi, duk a daina wannan maganan, kowa ya tsaya inda yake, amma a fahimci juna, a yi tahiya tare, in an je lahira Allah shi raba gaddama. To haka ya cuci wasu, ko ba haka ba? Ya cuci wayanda suke akan shirka, ya cuci wayanda suke akan bid'a, kai har da masu gaskiya ma ya cuce su, domin yana son ya rufe musu baki daga faɗin cewa wancan ba daidai ba ne, wancan ba daidai ba ne. Kaga al'amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar shi ma ya tsaya. To wanda kuma ke kan kafirci ko bid'a aka ce a ƙyale shi sai an je gaban Allah, to shi me an taimake shi? Ba a taimake shi ba. Saboda haka a tsaya a faɗi gaskiya ko gawa ta faɗa. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Mai son gaskiya ya ɗauka. Liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyina.
ويحيى من حي عن بينة. وإن لسميع عليم.
Dole a hito a faɗi gaskiya. Aƙidar ka tana da kyau ko ba ta da kyau, za mu faɗa. Duk wanda aƙidarsa take mai kyau, a tabbatar mai tana da kyau. Wanda ba ta da kyau, a gaya mashi don ya gyara. Mai rabon shirya shi zai gane ya gyara. Allah ka shirya da mu. Don haka kyamar kafirci da shirka da bid'a da ayyukan sabo su ne alamar shirya. Ka kyamace su a zuciya kuma ka nisance su da aikinka. Allah ya taimake mu da haka. To sai Allah ya ce fadlan min Allah. Duka wannan taimako da Allah ya masahabbai da wannan sifofi falala ce daga Allah. Allahumma inna nas'aluka min fadlik wa ni'ima, kuma ni'ima ce ka ji kana kyamar kafirci, kana kyamar, kana ƙaunar imani, kana son imani, kana kyamar kafirci da ayyukan sabo. Wannan falala ce daga Allah, wa ni'ima, kuma ni'ima ce daga Allah. Allah, muna roƙon ka tabbatar mana da wannan ni'ima, mu zama kullum abun alheri shi muke so, abun da baka so shine ba ma so. Wannan shine alwala'u wal bara'u fil islam. Wallahu alimun hakim, kuma Allah masani ne mai hikima. Na'am.
وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين.
Wannan aya kuma tana magana akan yadda za a riƙa warware matsaloli na cikin gida tsakanin muminai da junansu. Zama akwai imani, akwai tsoron Allah, bai hana a samu saɓani. Ana iya samun bambancin fahimta ana tare. To Allah sai ya faɗa mana yadda za a shirya a yi sulhu. A sulhu khair, dama Alkur'ani ya faɗi sulhu shine mafi alkhairi. Saboda haka sai Allah ya ce wa in da'ifatani, idan ɓangaren jama'a biyu, minal mu'minin, daga cikin muminai, iqtatalu, suka yi yaƙi, suka yi faɗa. Idan aka samu musulmi sun kasu biyu saboda wata matsala ko ta addini, suka yi kuskuren fahimta tsakaninsu, wani ya gane daidai, wani ya gane ba daidai ba, ko kuma kila matsalar duniya ta shigo su, rikicin kuɗi, wasu kuɗi sun shigo, ana jidali a kansu. To ku wayanda ba ku a ciki, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Wa in da'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, sai ku yi sulhu a tsakaninsu. Malamai suka ce, kamar da Imam al-Bukhari ya kawo cikin tafsirinsa a cikin Sahih al-Bukhari, Hafiz Ibn Kasir shi ma ya kawo, ya ce sai Allah ya kira su fasammahum mu'minin, sai Allah ya kira su mu'minai. Wa in da'ifatani minal mu'minina, idan ɓangare biyu na mu'minai, ashe ko da suna faɗa tsakaninsu bai raba su da imani. An fahimta ko? Wannan saɓanin aƙidar Khawarij da suke ganin wanda duk ya saba ma Allah ya kafirta. Allah shi kare mu daga aƙidar su. Don haka ba gaskiya ba ne, sabon Allah bai hitar da mutum daga da'irar musulunci. Don Allah gashi ya kira su suna yaƙi, amma kuma ya kira su muminai. Kuma abin da ya faru tsakanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Akwai lokacin da aka samu saɓani tsakanin Amirul Muminina, wato Aliyu bin Abi Talib, da kuma shi wani gwamna a lokacin na Sham, shine Mu'awiyah bin Abi Sufyan. Sun samu saɓani har suka ja daga, har suka gwabza yaƙi tsakaninsu, wanda wata fitina ce wadda ba a son mato ta, sai dai fatan Allah shi yahe masu. To wannan yaƙe-yaƙen da suka yi, Sayyidina Aliyu yake cewa duk wanda aka cimma aka je aka kashe shi, to kada a ɗauki dukiyarsa, ba a cin ganima, domin ana yaƙi ne akan a dawo da marasa gaskiya akan gaskiya. Sannan kuma duk wanda aka cimma an yi mai rauni bai mutu ba, kada a ƙarƙare shi. Duk wanda ya gudu kuma kada a bi shi, a ƙyale shi, domin yaƙi ne da ake yi na a dawo da mara gaskiya mai zuwa ga hanyar gaskiya.
Ashe ya nuna kenan su kan sun fahimci cewa tsakaninsu kowa na akan imani. An fahimta ko? Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce game da Alhassan, inna ibni hadha sayyidun wa la'alla Allah yuslihu bihi baina fi'atayn azimatayn. Wato wannan ɗan nawa, yana nihin jikan shi. Wata rana yana huɗuba kan mimbari, sai ga Alhassan ya zo ya tsaya, sai yake kallon shi ya kuma kalli muminai, yana kallon Hassan, yana kallon sahabbai, sai ce wannan ɗan nawa shugaba ne, wato nan gaba yana yiwa Allah ya shirya wasu ɓangaren jama'a biyu da shi. Sai ko Allah ya tabbatar da haka. Wannan yaƙi da aka yi shekaru ana yi tsakanin maganar Sayyidina Aliyu da Muawiya, sai da Allah ya karɓi rayuwar Sayyidina Ali, aka ba Hassan shugabanci. Shine ya yi sanadin haɗa kai da Muawiya, ya ba shi sharuɗa, ya ce in ka yarda ni zan sauka in ban maka mulkin, kai kuma ka bi dokokin Allah a wurin tahiyar da mulkin, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Shi kuma Muawiya ya ce ya amince, aka sa hannu, shi sai ya sauka, sai aka ban mashi, sai aka haɗa jama'a wuri guda. Daga nan aka ɗunki wannan baraka. To kaga dama muminai ne, wannan yaƙin da suke bai sa suka hita daga cikin muminai, daga cikin imani ba. Don haka wannan aya kuma ta ƙara tabbatar da haka. Allah ya ce fa aslihu bainahuma bil adl, haka ne ko? Fa in bagat ihdahuma ala al ukhra, idan ɗayan ɓangaren jama'a wata ta ƙetare iyaka akan wasu, wato da aka zo aka yi sulhu tsakaninsu, ku da baku cikin rigimar kun zauna da su an yi sulhu, an ka kai matsaya ga abin da za a tsaya a kan shi, to sai wasu wani ɓangare ya tada alkawali. To sai Allah ya ce faqatilul lati tabghi, sai ku yaƙi wadda ke ƙetare iyakan nan, hatta tafi'a ila amrillah, har sai ta dawo ga al'amarin Allah, wato ga umarnin Allah subhanahu wataala, ma'ana har ta dawo ta karɓi hukuncin Allah. Misali a ce suna rigima ne akan wata dukiya ko akan wani mulki, sai aka zo aka zauna aka ce ku me yasa kuka ce wani ya kamata ya mulki, ko kuma me yasa kuka ce wani ya kamata ya mulki? Sai wayannan suka ce eh, saboda wani ya fi wani fahimta addini, ya fi wani kaza, ya fi wani kaza. Su ma wancan suka kawo dalilansu. Sai a duba tsakani da Allah wanne ne ya fi dacewa a shari'ance, sai a dogara da hujja, sai a ce to ku ku yi haƙuri, wannan shi za a sa. Ko kuma aka ga cewa dukkansu idan aka sa ɗaya daga cikinsu ba za a samu zaman lafiya ba, sai a ce to dukkansu su sauka, kowanne ya haƙura, sai a jawo wani mai sauƙin kai wanda zai iya haɗa kan mutane, sai a bashi mukamin, a ce saura su haƙura. Kun amince da haka? Wannan ɓangare suka ce eh, mun amince. Kuma kun amince da haka? Su ma suka ce mun amince. Sai yanzu daga yau wane shine shugaba, kowa ya mai biyayya. Aka tashi a haka. To bayan an koma gida, yau da gobe sai wani ɓangare suka ce kai su ba su yadda ba, sai dai nasu ɗin nan shi zai dawo ya ci gaba da shugabanci. To a nan sai a haɗa kai da wayancan masu sulhu da wayan da suka tsaya akan gaskiya, sai a haɗa kai a yaƙi wayancan da suka ɓalle. Faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Wanzan sun zama 'yan tawaye yanzu kenan, domin an yi ittifaki ga abin da zai zama maslaha, sun kauce, to sai a dawo a kansu. Wannan idan har akwai shugabanci mai ƙarfi, ana tafiya akan daula islamiyya. Idan kuma rikici ne na cikin gida, ƙaramin rikici, kamar a ce ana rikicin masallaci, masallaci ne ana sallah, sai wayan sai aka rabu biyu, wayannan suka ce sai wani zai limanci, su ko wayancan suka ce sai wani zai limanci, wannan suka ce sai Abdullahi, wannan suka ce sai Musa shi zai yi limanci. To sai a samu wasu jama'a can su zo su zauna da su, wanda kila su ba ma anguwa ba ne ko kuma shugabanni ne na sama da su, sai a zo a zauna da su, sai a bincika, ku da kuka ce sai Abdullahi, me yasa kuka ce? Ku da kuka ce sai Musa, me yasa kuka ce haka? Dama muna da hadisi ko, ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Manzo Allah ya ce wanda zai wa mutane limanci wanda ya fi karatun Qur'ani. Idan kuma sun yi daidai da karatun Qur'ani, wanda ya fi sanin sunna. Idan sun yi daidai, sai a yi wanda ya fi shekaru. Idan sun yi daidai, wane ne ya fi fikihun addini? Ga sunan dai abubuwan da aka tsara a cikin littafinmu na fikihu ma akwai su. To ko da aka bincika, sai aka ce ma Abdullahi ya haddace Qur'ani, ga tajawidi.
Shi ko Musa bawan Allah, ba kai Musa ba, kai mai saurare na. Shi Malam Musa shi kuma sai gashi ya ce shi dai ya kai sabbi. Ya san ya kai sabbi. To karanta sabbin muka je ce sabbi isma rabbika, sabbi isma rabbika la'alli. A kai ko ba haka ake cewa ba, babu tajawidi ko. Karanta Fatiha, ya ce gairin magarubi alaihim warararin. A ce haba Musa, ta yanzu ku kun ji Musan ku yadda wanda kuka daure mai gindi, sai shi zai limanci. Yanzu sai a yi yaya? Ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah. Ga alaramma ya haddace Qur'ani, ga tajawidi, ga shi da imani, ga wannan kuma shi yanzu yake koyon karatu, sai ku ce shi zai limanci. Yanzu sai a dawo a goyi bayan wa? A goyi bayan Abdullahi. To idan aka tabbatar da haka, tunda shi ya dace da hadisi, ya dace da maganan malamai, to in mutanen Musa suka ce su daga baya ba su yadda ba, faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. In akwai shugabanci, a haɗa su da 'yan sanda su tattara su a daɗe su, sai hankalinsu ya dawo ga jikinsu. Wannan 'yan shugabanni za su fahimci wannan aya, za su riƙa kashe matsalolin cikin gida cikin sauƙi. Idan ma rigima ce ta sama gaba ɗaya, ita ma za a iya kashe ta cikin sauƙi. A zo a zauna teburin sulhu, a bi shari'a, wanda duk ɓangaren da yake da hujja a goyi bayan shi, wanda bai da hujja a bashi haƙuri, a dawo. Iyaka dai misali shi Musa a ce to an bashi na'ibi, amma ya je makaranta, sai a tura shi makaranta, ko ba haka ba? A tura shi makaranta, shi ko Abdullahi Alaramma ya ci gaba da limanci. Shikenan an sulhunta. Faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Wanda suka fanɗare ma gaskiya bayan an gano ta, a taro a koma akan su a yaƙe su. Idan na makami ne, a haɗu akan su a yaƙe su da makami. Idan wanda yake za a ɗan ɗaure su ne, a ɗaure su har su dawo su ce wallahi dai yanzu mun gane kuren mu, yanzu za mu bi Abdullahi sallah. Sai a ce to ku hito ku dawo gida. Shikenan matsala ta wuce. Fa in fa'at, idan sun dawo akan gaskiya, fa aslihu bainahuma bil adl, ku ƙara tabbatar da sulhu tsakaninsu da adalci. Wa aqsidu, kuma ku yi adalci a ciki, kada ku wuce gona da iri. Bayan sun dawo sun yadda kuma a ce to yanzu an kore su, ba a son ko leƙowa masallacin nan kasu yi. A'a, ku yi musu adalci, a lallaba a gyara su. Wanda bai da ilimi a kai shi makaranta. Wa aqsidu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Lalle Allah yana son masu adalci. Duk wanda zai yi sulhu, yasa ana son mai sulhu ya zama mai ilimi ne, mai haƙuri ne, mai ikhlasi yi saboda Allah ne. Ko can wajen aure haka Allah ya ce in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma.
إصلاحا يوفق الله بينهما.
In suna da niyyar gyara tsakanin wa'annan ma'auratan, to Allah zai musu muwafaka. Don haka ana buƙatar kwamitin sulhu, game da wani malami ya bayani a wani bahasi nashi, ya ce harkar sulhu wani abu ne da ba mu ɗauke shi yadda ya kamata mu ɗauke shi ba. Ya ce ya kamata a ce kwamitin sulhu akwai shi kowane hali, duk inda ake rayuwa tsakanin musulmi ya zama akwai kwamitin sulhu. Ya ce kai ya kamata duk masallatanmu akwai kwamitin sulhu, kowane masallacin anguwa ya zama akwai kwamitin sulhu a ciki. Duk wata rigima da taso sai su zana su warware ta. To kwamitin nan kuma a ba su muhimmanci, a zaɓi mutane masana addini, masu aiki da iliminsu, masu haƙuri, masu ikhlasi, wayanda duk wata kalma da za a gaya musu ta ɓacin rai ba ta sa su canza hukuncin Allah, ba ta sa su yi hushi su yi rashin adalci. Kamar yadda Allah ya ce fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu inna Allah yuhibbul muqsitin. Domin wanda ke sulhu cikin kwamitin sulhu, sai aka zo aka yi mai wata kalma marar daɗi, sai ya hushi, haka zai iya ɓaro wata magana wadda za ta rusa me, za ta rusa sulhun gaba ɗaya. Ya ce a to dan na zauna in sulhunta ku da dan uwanka shine za ka gaya min magana banza, sai tashi ya kwashe shi mari. Yaya batun sulhu? Kaga ba batun sulhu aka yi ba. Yanzu shi ma sai a yi sulhu tsakanin shi da wanda ya mara kuma kenan. Kaga sulhu sulhu kenan.
A'a, wanda ko an gaya mai magana banza sai ce wani ya haƙuri, kamar yadda Allah ya siffanta ibadur rahman, da an gaya mai magana mara kyau sai ya ce ayi haƙuri. Ana zagin shi yana ba da haƙuri, domin dai shi manuhoshi a dai gyara ɗin, a kashe baraka, a ɗunke baraka, a kashe rigima, shine manuhoshi. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. To sai Allah ya ce:
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
To ga nan Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, mu'minai kawai babu abin da ke tsakanin su sai yan uwantaka, mu'minai kawai yan uwan juna ne. Sai ya shigo da innama adatu hasr, wato kamar babu wa wani abu da ke tsakanin mu'minai in banda yan uwantaka. Yan uwantaka nan ba ta jini ake magana ba, ta imani ake nufi. Yasa tun farko ya ce wa in da'ifatani minal mu'minina, saboda imanin nan da ya haɗa ku, in dai kana da imani, wancan yana da imani, to kun zama yan uwa. Muminai yan uwan juna ne. Don haka me za ku yi? Fa aslihu baina akhawaykum, to ku yi ta gyara, ku yi ta shiri tsakanin yan uwanku. Don haka sulhu na da falala sosai. Nan umarni Allah ya bayar da a yi shi. Duk sadda aka samu bacin rai tsakanin wani da wani, kada a ƙyale su. A daina barin saɓani tsakanin wani da wani, ko tsakanin wani da wance, ko tsakanin miji da mata, ko maƙauci da maƙauci, ko aboki da aboki, a ga suna tare sun wace, a ƙyale su. To ai dama na san abutan nan ba ta kai, ba ta zuwa ko ina, ai ga irin ta. A'a, wannan bai da kyau. Fa aslihu baina akhawaykum. Da ka ga matsala tsakanin wani da wani, idan abun da kai za ka iya haɗa su ne, ka shirya su, ka ɗauki mataki. Idan abin ya fi ƙarfinka, ka nemi 'yan uwa a zo a shirya wani da wani. Kada ka yi farin ciki wani da wani da ke tare yanzu sun wargaje. Wannan babu, wannan ya saba ma ɗabi'ar imani. Wattaqullah, kuma ku ji tsoron Allah, la'allakum turhamun, ko da ku samu rahama. Ashe sulhu na kaiwa ga samun rahama Allah. Ashe gyaran matsaloli tsakaninmu, muna shirya junanmu, yana sa mu samu rahama Allah. Ashe yadda da sulhu, dama idan aka ce sulhu, za a zo ne a zauna, za a nemi ka yahe wani abu, ba hukunci ba ne. Shine bambancin sulhu da hukunci a kotu. Idan aka je kotu, za a bi diddigi ne a gano mai gaskiya a bashi, ko da ko wancan zai samu damuwa. Amma aka zo wajen sulhu, kila bashi ne na dukiya ne, wani na bin wani 100,000, yana bin wani 100,000, sai aka bincika bai da 100,000, amma za a iya samun 50,000. To ana iya baka haƙuri a ce to ka yi haƙuri ka yahe mai 50 ɗin, ko kuma ka anshi 50 ka bi shi bashi, kai yaushe za ka samu ka biya shi? Sai ya sa lokaci, to duk lokaci kaza zan kawo kaza, duk lokaci kaza zan kawo kaza, har a samu a yi mi a biya. Akwai wani sulhu da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi, kamar da al-Imam al-Bukhari ya rawaito cikin sahih littafin sa. Wasu sahabbai guda biyu, wani na bin wani bashi, suka haɗe masallaci, suka kaule da rigima. Ya ce wallahi ko ina baka zuwa yau sai ka biya ni kuɗi na. Sahabbai ne fa. Ce sai ka biya ni. A lokacin, tun fa lokacin. A manzo Allah na cikin gida sai jana ta rigima. Kun san masallacin na haɗu da gidan shi. Shine sai manzo Allah ya leko kamar ta windo ya ce kaiwa ne, ya aka yi? Ya ce maganar bashi ne haka, hannu kawai manzo Allah ya sa. Manzo Allah ya sa hannu kawai ya gitta haka, sauke rabi, ya heme rabi. Ya ce manzo Allah na yahe, kai kuma tashi ka kawo mai kuɗin shi rabi. Ya je ɗauko rabi ya kawo, shikenan. Kaga iyakar sulhu mai sauƙi kenan. A siyasa ake son shugaba ya zama mutumin da ke tsare mutuncinsa, ya zama mai kaza mai kaza wanda za a saurare shi. Kuma duk wanda aka ce shugaban ku ne, to wajibi ne ku saurare shi. To shikenan, yana da ikon ya yanke hukunci a wajen sulhu, ce to ga yadda za a yi. Ko da kana son 50,000 ɗin nan, shugaba ya ce ka yahe, saboda shugaba ya kalli kana iya yahe 50 ɗin nan, kun bai zama maka matsala ba, sai ya ce ka yahe 50 ɗin, ka ba shi 50. Shikenan sai ka ɗauki yadda ka yi aiki da abin da shugaba ya ce. Wannan shine sulhu. Kamar yadda sulhu tsakanin miji da mata, za ta iya yahe wani abu, yana neman ya rabu da ita, ita kuma tana son zama da shi, ta ce to na ɗauke ma ce ne.
Kai dai ka kawo gumi da masara, ni ko na ɗauki cefane. Ba sulhu kenan ba? Amma inda kotu ne fa, komi kuɗinta sai a ce dole sai ka kawo mata cefanen nan. In ba ka kawo ba kuma, aha. To shi yasa malamai da suka san sirrin sulhu suka ce sulhu wani abu ne wanda ke gyara rayuwar mutane fiye da shari'a a kotu. Allah ya sa mu dace. Wattaqullaha la'allakum turhamun. Ku ji tsoron Allah ko kun samu rahama. Allah ka yi muna rahama. Kuma nan za mu kwana insha Allah. Da fatan Allah shi ba mu rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.